Kaga takardun nan? Yarjejeniya ce, shaidar yarjejeniya ce a takardun nan. Lokacin da na sai filin.
Hello, salamu alaikum. Na'am. Dangane da takardun nan ba? Eh, da Allah ina so ka duba mun asalin sunan wane ne akan takardun nan. To na gode. Ok, to shikenan, to shikenan. Ka gani ba sunanka ne akai ba.
Sunan wane ne?
Alhaji Sada.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Ai, ya dai? Uban bare. Ya.
Ga ai na tabbatar na kaddamar wa alhajin nan daga nan na iyo saba na zo nan.
Ta gudu a kai.
Awa ga ai gudu gudu kwanda faɗuwa.
Aikin ka yayi kyau mu.
Ayya mugu. Godiya nake.
Nan gaba ina ba ku umarni duk wanne ya zo maganar yashin nan.
Ga wani aikin ne gaba yanzu?
Zo mu je gayis.
Wani in ka ƙwace ko ka sace daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar kan ba. Alhaki ka ɗaunawa na ka kuma ɗauna wance ka.
Ka farka kenan. Ya farka. Sannu.
Sannu Alhaji.
Ka cuci
Sannu Abba. Allah ya taimake ni ma da basu karya mun kai ba Abba.
Ba su karya shi amma ba a sha ruwan duwatsu. Duwatsu ba an karɓe su.
Haka na riƙa ganin jifa haka. Ana tafiya ta saman kaina inda ka san jemagu.
Wato Alhaji mun ga tashin hankali. Banda jajircewa da muka yi. Alhaji da yanzu wani labarin ake ba wannan ba.
A ina aka ganka? Mutumin da na neme shi na rasa? In don ta taka ne da yanzu ba a jana'iza ta ba. Zan tashi.
To bari aka kawo.
Sannu.
Yawwa.
Sannu.
Zan zauna ne.
Za ka yi zama?
Zan zauna eh tana haka.
To, bismillah.
Sannu.
Zama. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Da aka ce in zo, shi yasa na ce to ban na bar komai da komai in hanzarta in zo in same ku.
Eh, ka yi daidai.
Na'am.
Ka yi daidai.
Na'am.
Saboda matsalar ka shi sa muka ce ka zo.
Na'am.
Mun tantauna da abokan kasuwa. Shi sa muka neme ka domin matsalar ka da kake ciki ta gidan haya. Duk da dai maganar ba daɗi za ta yi maka ba.
Ai ni Malam Bala Ai duk kankantar ɗan abin da ya samu ina buƙata.
To ai ba kuɗi za mu baka ba.
Wannan abin da ya mu bar shi sai mun je kasuwa ma tattauna abin da yake akwai.
Ni ma ina goyon bayan haka.
Kun ga, ku yi haƙuri ku je ku zauna shi ya gaya mun dalilin kiran. Ba haka ba?
Haka ne man Bala.
Yawwa, amma batun aje kasuwa ba ta taso ba. Yawwa.
Gaskiya ne.
Eh.
Amma dai gaskiya mutane su ma kallon kana da wayan banza.
Ni ne mai wayan banza?
Haka suke cewa. Sun ce kana da fili kafcece wanda ya kai miliyan 100 wanda za ka iya sayarwa filin ka koma kasuwa, wanda a shi ma za ka iya sayan fiye da shi.
To shikenan. Na daina wayan banzan.
Sun ce in gwada ka in baka 300,000.
Eh?
Eh, in baka 300,000 in gwada ka in ka yarda.
To ai shikenan. Daga yau ta faru ta ƙare. Ni dai na daina wayan banzan.
To Allah ya sa. Allah ya sa.
Sai da muka gaya ma ba zai ɗau shawara ba.
To ai mun fita tunda mun gaya masa, in ya yarda ma shikenan, in ya yarda ma shikenan, ai mun gaya masa. Ko kuwa?
Alhaki.
Yanzu shikenan haka za mu zira ido muna gani ba rajista. Mr. Andrew, mun fa wannan fa abin fa da nake gaya maka, babu wata takarda da ba mu da ita wacce gwamnati ta yadda ta amince mu ɗauki yashi daga wannan ramu. Shikenan sai mu zauna muna ji muna gani wasu tsiraru tsiraru su hana mu ɗaukar kaya saboda kawai shikenan suna takama suna yan iska a gari. Ni ma sai in nemo yan iskan, wallahi sai in musu mota guda ta yan iska, in saya musu kayan shaye-shaye, wallahi har bindiga zan iya bayarwa in yi so a gauraya da na sai mu ga wanda ya fi wani ƙarfi.
Alhaji, wannan al'amari ba haka ya kamata mu bi shi ba. Gurguwar shawara ce wannan ka kawo.
To me kabar me ta yi?
Alhaji, yanzu dai abin da ya kamata a yi, doka ya kamata mu bi da tsari wani ganin mun ci gaba da wannan harkar.
Su doka suka bi da suka hana mu ɗauka yashi a wurin nan? Ai ba doka ba ce.
Gaskiyar magana ba su bi doka da oda ba, amma mu kuma ai bai kamata mu bi musu ba. Ya kamata mu bi abin a ilmance.
Eh Alhaji, a shawarance dai ina ganin tun da ka san aikin gurin nan da motocinmu za a je, kuma da ma'aikacinmu za a je, kuma mun ba za mu so wani abu ya same su ba. Banda haka ma in ciyaman ma ya ji ba zai ji daɗi ba. Saboda haka ina ganin ya kamata a zauna da mutane.
Ranka ya daɗe, abin da ya kamata mu yi kenan. Mu je mu zauna da mai gari da sauran limamai da manyan garin. A samu a tattauna da su don mu ga mun shawo kan wannan matsalar.
To yanzu dai an ce mu rago shafura ka tafi gona, ya ce kun raba min hankali biyu. Wanne za mu bi? Idan dokar za a bi sai ku ga mun za a bi doka. In kuma da tsiya-tsiyar za a yi, wallahi ni a shiri dama ina sai in tanaji kayan maye, billahi azimu yi musu mota. Kai ko mota 10 ne mu shiga ƙauyen nan.
Alhaki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka Alhaji.
A'a. Kana lafiya?
Lafiya kalau Alhaji.
Ya aka yi haka? Ai na ɗauka ka tafi ƙauye, ka je ganin gida.
A haba dai, ai da zan tafi da zan sanar da kai Alhaji, sannan kuma zan kawo wanda zai zo karɓa min aikin nawa.
To amma lafiya ka faɗo min haka cikin falo, ko dai baka da kuɗi? Dan na san halin kan kana da buƙatar kuɗi.
Eh, baƙo ne kai.
Baƙo kuma?
Baƙo Alhaji.
Wane ne shi?
Eh, wani ne dai gashi na haka kamar an tono shi daga kabari.
Daga kabari kuma?
Kamar an tono shi daga kabari ya zo wai ya ce a ce ma sunan shi Abashi. Ban sani ba dai ko ƴan maulan nan ne.
A'a, Malam Abashi, je ka shigo min da shi. Je ka shigo min da Malam Abashi.
To shi kenan.
Alhaki.
Abin da ya sa na tara ku, ban ji daɗi ba abin da ya faru. Kai, ɗanka Goje ya rena kowa a garin nan.
Nan ka ya daɗe, duk abin da ka ɗauka hukunci ya yi yallaɓai. Allah ƙara ma imani.
Don haka Zan ja kunnen ku, ba za mu lamunta ba ku sake zuwa ku mutane rashin hankali ku ɗauki doka a hannu. Wallahi duk wanda ya sake bacin na hukunta shi, ni da hannuna zan miƙa shi ga hukuma. Sannan wannan haukan da kuka je kuka yi, hukuma ba za ta bari ba, don ba za ta zira ido group tana kallon ku ba. Dole hukuma sai ta ɗauki mataki, ba za ta taɓa bari ba wallahi. Kuma ni a shirye nake in ba su goyon baya.
Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Mun ji mun gani mun ɗauka. Amma a gani na a matsayinmu na 'yan garin nan, duk abin da zai zo ya cutar da mu ko ya cutar da iyayenmu ba za mu lamunce shi ba.
Ka zo da magana kuma ka yi magana hankali. Abin da nake so da ku, ku tafi ku banni da iyayenku.
Yoga, yoga, maza.
Wannan garujan shi zai hankali, wannan garujan. Girma ba hankali. Dan Allah ka dinga wa ɗanka faɗa.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya
Malam Abashe, na yi farin ciki da zuwanka, kuma na ji daɗi kasancewar abin da ya kawo ka akan magana ne na fili. Amma ina fata ba ni na tursasa ka ka sayar min da fili ba.
A'a. Ai ba takura Alhaji, ra'ayin kaina ne. Yau, na tashi siyarwa ne na ga bari na zo in same ka. Amma babu wani wanda ya sa ni ko ya takura, a ƙashin kaina ne.
To alhamdulillah, na gode kuma na ji daɗi. Malam Abashe, shi wannan fili an yi masa kuɗi ne ko kuma a'a yanzu ne za mu fara cinikayya na batun sayar min da wannan fili?
Eh to, a baya dai mutane da dama sun zo suna ta taya filin nan. Alhaji, filin nan ya sha tayi iri daban-daban. To, amma dai a wannan lokacin ban da tunani ko ra'ayi na in siyar. To, amma yanzu tunda na yi tunanin in siyar shi sa na zo gunka. Amma duk da haka akwai shawara da zan yi da mahaifina.
Malam Abashi, yanzu da wannan furfurar taka da tsufan nan naka kana nufin mahaifinka shi ma yana da rai?
Yana nan. Ai babban limami ne a garinmu, mahaifina.
Ikon Allah. Ka ji fa Alhaji.
Haka Allah ke ikonsa ai. To Allah ya rayuwa albarka. Barista, wannan shine Malam Abashe, shine kuma mai filin da muke buƙatar mai cinikayya a tsakaninmu. Shi yasa na shigo da kai domin duk abin da za a yi mu yi abin da addini ya ce mu kafa shaidu kuma mu yi rubutu saboda sha'ani na rayuwa.
Gaskiya ne.
Dalilin shigowarka kenan a cikin wannan magana.
Eh, haka ne Alhaji. Amma ni a ganina kafin a fara cinikin wannan fili, mu je mu nuna mana takardun mu gansu, kuma mu je Ministry of Land su duba mana sahihancin filin da kuma inda filin yake.
Na'am. To, Malam Abashe kaji.
Ai takardun wannan fili suna nan cikakku. Yanzun nan in mun tashi daga nan ma mu biya ta gidana in fito ma da su barista. Ka ga takardu cikakku suna nan.
To masha Allah. Hakan yayi.
To, yanzu za mu dakata da batun cinikayya ne sai an fahimci ko kuma an tabbatar da inganci na wannan filaye da takardunsu, ko kuma dai za mu iya ɗora ciniki?
To, hanyar da biyu ce.
Na'am.
Akwai legal, akwai window search. Amma na biyun shi ya fi sauri.
To, barista ba na buƙatar ɓata lokaci. Zan so mu yi abin nan cikin ƙanƙanin lokaci, kowa ya a sallame shi, kowa ya kama gabansa. Amma a yi ta jan abin nan ni ba ni da ra'ayin haka.
Insha Allah za a yi in time.
To shi kenan, Allah ya samu dace.
To amin.
Malam Abashi, sai am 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 kake yi inda magana kar ka damu, nan gidanka ne yayi.
Eh, gaskiya ne. Dama ina da wata 'yar buƙata ce.
Kamar wace iri fa?
Yawwa. Wato a gida Da nake ciki gidan haya ne.
Na'am.
To mai gidan ya sa ni a gaba yana buƙatar kuɗin haya ya takura mu. To shine na zo nake so in ma magana da Allah a taimaka min da wasu 'yan kuɗaɗe ko da bashi ne in biya kuɗin hayan nan.
A'a, wala Abashe, wala Abashe, kar ka damu. Alhaji,
Ranka da
ina ga a nemi kuɗi a bawa Malam Abashe je biya bukatunsa.
To amma kamata mu yi rubutu kafin mu bashi saboda gaba.
Bar zancen rubutun nan. Malam Abashe ai namu ne, insha Allah ba matsala.
Kamar 150 zuwa 200 yayi?
Insha Allah.
Wanda za a bashi?
A bashi 200.
To shi kenan.
Godiya nake Allah ya saka da alheri.
Allah bashi, zan baka 200.
Godiya nake Alhaji.
Mu je mota in baka.
Wai yanzu a ce duk gaba ɗaya ba wanne ya zo gun.
Haka ne mana oga. Kalli da honorable iya yadda muke da shi ɗin nan. Bai zo ba ko bai turo mana ba. Ya bar mu a nan wurin. Aba.
Gaskiya oga ka cuce mu. Kuma ba za ka sake samu abu.
Aba.
Ogan kake cewa ya cuce mu? Ba zai sake samu abu ba.
Ka kiyaye da shi. Ka kiyaye.
Ai gaskiya aka faɗa mai gida. Duk wannan abin laifin ka ne.
Kai! Oga ya ce ai shiru. Yawa eh. To. Dakata mana, ni na kira ka fa, kuɗi na ne. Ko? Kai maza don Allah ka je ka anso min wannan saƙon saboda ni so nake kafin na fito sai ka abin nan. To ai in dai sun baka saƙon kawai sai ka taho. To shi ke. Ba rijista.
Yalla bai, barka da rana.
Yawwa. Bismillah, ga kujera nan.
A'a, yalla bai, gaskiyar magana ba zama na zoyi ba.
To sai ka ce yaƙi?
A'a, ba maganar yaƙi ba ne yalla bai. Ina da shari'a ne yanzu haka a kotu.
To.
Amma tunda ka ce in zauna bari zan zauna nan.
Lafiya?
Alhaji, wato abin da ya kawo ni shine mun samu wata kafa da za mu zauna da mutanen ƙauyen nan da Gangarawa kan wannan harka da muka sa gaba.
Mutanen da suke bin mu za su kashe mu sannan kuma a zauna da su? Ta yaya?
To shi kenan ranka daɗe. Ina wannan yaro da 'yan taure suka sassara lokacin da kuka je taro?
Ta Allah wasu albarka, wallahi abin da na so in yi kenan.
Ni wannan ba shine magana ta ba ranka daɗe. Wannan al'amari da ya faru mun samu dama ce da za mu janyo su jikinmu.
Jikinmu kuma? Ta yaya?
Ranka ya daɗe, za mu zo musu ne ta inda ba su taɓa tsammani ba.
Alhaki. In mutum mai cin haƙi ne
A'a barista, na yi imani da Allah wannan fili na ne.
A hankali to
Barista, in taƙaice mama, mutane suna kiran wannan fili garejin Abashe.
Wato Malam Abashe, ni a ganina zancen kace na ce kai ta rantsuwa ba shi ba ne. Matsala ta riga ta faru, ina ma a ce za ka je ka samu su waɗannan hukuma su binciko maka shin sunan wane ne kuma ya aka yi sunan ya zo kan filin. Na ga kamar zai fi.
Subhanallahi. Yau mutum da filinsa da ya siya kuma a ce ba nawa ba ne? Barista, ka ce wane ne mutumin?
Eh, tabbas ba sunanka ne akai ba. Amma ni ma ban san takamaiman sunan wane ne akai ba, duk da dai an duba mun. Amma yanzu bari in sake tabbatar maka da sunan wane ne akai.
Ka ga barista, ka ga takardun nan? Yarjejeniya ce, shaidar yarjejeniya ce a takardun nan. Lokacin da na sai filin.
Haka ne, bari dai ka ji in sake tabbatar maka da sai yancin wanda suna ne akan takardar, amma dai tabbas ba sunanka ne akai ba. Hello, salamu alaikum. Na'am. Dangane da takardun nan ba? Eh, da Allah ina so ka duba mun asalin sunan wane ne akan takardun nan. To na gode. Ok, to shikenan, to shikenan.
Ka gani ba sunanka ne akai ba.
Sunan wane ne?
Alhaji Sada.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.